Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 26 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari ga takaitattun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya nuna takaicinsa bisa yadda majalisar dokokin ƙasar nan suka amince da buƙatar shugaba Tinubu na ayyana dokar ta ɓaci a Rivers. A wata hira da aka yi da Atiku a jiya Talata, ya ce ko kaɗan babu mamaki bisa amincewa da buƙatar Tinubu da shugabannin majalisar suka yi, duba da cewa 'yan rashawa ne. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ƙi amincewa da buƙatar neman tsige sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti, bisa rashin rubuta adireshi da lambobin wayarsu ko kuma Gmail ɗinsu a cikin wasiƙar da suka aike wa hukumar. INEC ta ƙi amincewa da buƙatar ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata mai ɗauke da sa hannun kwamishinan hukumar Sam Olumekun. Hukumar ta bayyana cewa wakilan masu shigar da ƙorafi ba su cika dukkan wata ƙa'ida da ake buƙata ba wajen yi wa wato 'yar majalisar kiranye. A nan kuwa, ƙungiyar ƙwadago a jihar Rivers sun yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani matuƙar ba a cire dokar ta ɓaci da aka ayyana a jihar ba. A cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin NLC da TUC suka sanya wa hannu, sun bayyana cewa dokar ta hana biyan ma'aikatan jihar albashinsu. A dai can jihar ta Rivers, gwamnan jihar na riƙo a Rivers ɗin, Ibok Ete, ya naɗa Farfesa Abibe Lucky Worika a matsayin wato sabon sakataren gwamnatin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar daga fadar gwamnatin jihar a jiya Talata. Sanarwar ta bayyana cewa naɗin Lucky ya biyo bayan yin nazari kan ƙwarewa da gogewarsa a ɓangarori daban-daban. Wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari a wani sansanin soji da ke Wariko wato Wajirko da ke ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno, inda kuma suka sake kai wani hari a sansanin soji na ƙauyen Wurgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala duk a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa a yayin lamarin wasu jami'an soji biyu sun rasa rayukansu bayan motarsu ta taka bom. Masu kallon mu, duka duka wato takaitattun labaran Matashiyar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala.